Da aka yi da Amerika, akwai takaddu ai wanda aka rubuta a rubuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Wato ni a rayuwata ban taɓa ganin mutumin da bai san ciyan kanshi ba, bai san mutuncin kanshi ba, bai san haƙƙin da Allah ya rataya a wuya ne ba, kamar irin wannan daƙiƙi wanda ya tara gemu ko mutumin kirki. Amma dai Umar, Allah ya tsine maka albarka, babu wata matsala. Sai ka zo ka jawo ubanka, ubanka wanda ya aihe ka, ka jawo shi da duk wanda sun ka ɗarme muku gindi da masu goyon bayan ku, ka karkarke sunanka daga ɗan Najeriya. Ka zo masoya Bazoum su yi maka takardu na ɗan Nijar. Sai ka zo ka tsaya bakin boda ta abi shiga ta Benin ko? In za a wucewa da mai sai ka hana a wuce shi. Tunda dai ka tilasta ma kanka dole dole al'amarin dai Nijar sai ka shige shi. Wai kai wani irin mutum na wai? Ayya ko kai akwai wayewa tare da kai? Kai yanzu saboda girman Allah, duk fitina da matsalolin da kuke fama da su a ƙasar ku ta Najeriya, an maishe ku kamar dabbobi, ana kashe ku, kun koma kamar tumakai, ba ku san darajar kanku ba, sai ko da wani lokaci abin da kuke magana a kansa abin da ba ku da haƙƙin magana a kan shi ne. In mawaƙiya ta hito ta yi magana, kun kan macaye na cikin social media. In mawaƙi ya hito ya yi wani abu, kun kan macaye na cikin social media. In malami ya yi wani abu, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, kun mai da rayuwarku haka ta tafi banza ta ƙare banza kawai. Me a amfani shiga ka cikin al'amarin Nijar? Me a amfani? Inda ɗan ɗan ƙware kake, ɗan kishin ƙasa kake, ko abu gudana wanda akwai na matsalar ƙasar ku, ka ɗauko shi ka sanya gaba gare ka kullum ka zan magana. Inda ɗan ƙware kake. Abin da ya tabbatar ma mutane cewa ba wai manufa ce ta ƙware gare ka ba. Dan ƙasar Nijar ko ta gyaru ba ƙasar ka ce ba, kuma ba ciki na kake ba. Ashe ko dukkan ɗan adam yana so ya ga inda yake ya gyaru. In mutumin kirki kake, ka yi ƙoƙari a gyara Najeriya. Matsalolin da take fuskanta wanda 'yan siyasa suke zalunta ku, suke ha'inta ku, sun maishe ku kamar karnai, ana kashe ku kamar dabbobi, musamman ma arewacin Najeriya. Ka yi tsaye bisa ga wannan, ka dinga magana, sai a san ɗan kishin ƙasa kake. Amma saboda Allah ya ɗebe ma albarka, kana walaƙaitacce, ubanka ya yi asara aihuwarka. Kullum abin da bai dame ka na kake shiga kana magana a cikinsa. Allah dai shi waddanka.